Sau da yawa ina ƙara tuna abin da ba na iya mantawa. Haƙiƙa wata rana ce mai matuƙar muhimmanci wacce ke ɗeban kewa. Sai na yi shiru, sai na yi kukan zuciya, wani sa'ilin na zub da hawaye. Yanayi ne wanda ya sa na zautu, sai in ji tamkar in yi kururuwa. Haƙiƙa na ƙagu, matuƙar ƙaguwa. Sannan gashi zuciyata ta yi rauni saboda yawan tunani. Sai in kaɗaita, in yi kurum saboda ba da ta cewa. Wani bawan Allah nake ta tunawa, wanda ya bani matuƙar kulawa. Ya kula da mahaifana, sannan ya kula da ‘'yan uwana. Bai rabu da ni ba a duk halin da nake ciki. A sanda ina cikin halin ƙunci da baƙin ciki, ga kaɗaici, zuciyata ta shiga maraici. A lokacin shi ya bani kusanci. A sanda ina munsharin bacci, shi kuma ko rintsawa bai ba, saboda dai in samu aminci. Ga shi dukkan halaccinsa gare ni, ba shi biɗan abin sakamako a gare ni, saboda halin karamci. Yana tambaya ina wani hali ne, a kowane hali ya kasance. Ya tsaya min tsayin daka domin ya zamo ni na samu ‘yanci. Ga shi fa ban san shi ba, amma ban taɓa sanin wani masoyi mai halin karamci irin tasa ba. Muhammadu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, fasalli wa sallim alaihi wa alihi wa sahbihi. Assalamu alaika ya Rasulallah.